الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعطف بنورة تأتي لنا ذا الظفر. الحمد لله muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna ranar Alhamis 25 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina alaihi afdalus salatu wa taslim, wacce ta yi daidai da 9 ga watan 11 na miladiyya 2023. Muna wannan gari Auzunawar ɗan guguwa wacce take ƙarƙashin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a jihar Kano ta Najeriya. Alhamdulillah, mun gode wa Allah kamar yau Allah Tabaraka wa ta'ala ya kama wannan gari mai sirri mai albarka ƙwarai da gaske a lamarin manzon Allah. To gashi Allah ya raya mu, Allah mun gode. Muna karanta littafin kissar haihuwar manzon Allah ne kamar yadda aka nema, kuma daman haka tsarin yake. Muna bin ƙa'idoji ne na koyarwar malamanmu magabata, sun ɗora mu akan duk inda za mu tattauna a lamarin annabi ya zama na muna da hujja da alƙur'ani da hadisi na manzon Allah da karanta sira. Maulidi makaranta ce ta karanta tarihin manzon Allah domin wasu abubuwa guda biyu su biyo baya, su zaburar da al'umman manzan Allah ƙaunar annabi. Maulidi ya zaburar da al'umman manzan Allah kwaikwayon manzan Allah, saboda sai mutum ya kwaikwayi manzan Allah zai tsira. Saboda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira, kamar yadda Allah ya fito wannan a cikin suratul Ahzab. Kyakkyawan koyi ya tabbata a gare ku a cikin manzan Allah, wanda yake sa ran sakamakon Allah, wanda yake sa ran sakamakon ranar lahira, kuma ya ambaci Allah da yawa. Saboda haka muna da kira kullum ga 'yan makarantar maulidi, muna da jan hankali ya zama na mutane suna da malamai, suna da jagorori, sun san me za su faɗa. Kada mutum ya riƙi abin sifika, abin magana, ya zama na mutum yana shaci faɗi cikin abubuwan da ba shi da masaniya a kai a alƙur'ani da sunnan manzon Allah da sira. Idan ka yi magana a cikin karatu, ko da wannan magana tana da rauni, in dai kana da madogara inda ka cira tota, to samun raunin magana wani abu ne na saɓanin malamai. Amma a ce mutum ya shaci kuɗi al'amarin addini, to gaskiya akwai haɗari a ciki ƙwarai da gaske. Saboda haka yan uwa, ba tare da jan dogon lokaci ba, shi Maulan Mushawul Islami wasu Adatul Anami Maulan Mushehu Ibrahim kenan a wannan littafi bayan ya yi basmala ya ce shi sunansa ɗan Alhaji Abdullah, sunansa Ibrahimu, wanda ya ce kullum yana tunani cikin jamala ta Ubangiji. Ya ce wannan littafi sunansa Kwaranye na Ahmadu, wanda yake kissanta mana haihuwar manzan Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yayi bara'atul istihlal, ya ce godiya ta tabbata ga Allah da harshe na martaba wanda ya tattaro sunaye da siffofi da dukkanin makamai da dukkanin halaye da dukkanin tajalli da dukkanin kamala. Shi manzan Allah shine wanda Allah ya samar da shi tun kafin samammu, kuma daga ainihi na kai tsaye da ya Allah Tabaraka wa ta'ala ya haka, ya yi haka ne dan shi hasken manzan Allah ya zama asalin samuwa, dalilin samuwar halitta. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance annabi tun a yayin da Annabi Adamu yana tsakanin ruwa da tabo. Kai bari ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance annabi kuma ya san shi annabi ne tun babu Annabi Adamu din, ba ruwa ba tabo. Shehul Islam ya ce gaskiyar magana ina godewa Allah cikin hamdu da shukuru, godiya ta harshe da godiya ta zuci da godiya ta gaɓoɓi.
Ina shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗa ne, bai haifa ba, ba a haife shi ba, tamka da ɗai bata kasance ga Allah ba. Kuma ina shaidawa hakika Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzon Allah ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
الفاتح
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yace bayan haka, yayin da Allah mamallaki na gaske ya so ya fitar da hasken Sayyidina Rasulullah, kuma yana nufin ya sanya shi halitta mai jiki da jini da tsoka, kuma ta cikin tsantsar falalarsa ya fitar da halittu ta cikin hasken manzon Allah, sai ya ƙagi wannan haske, ya tsage shi daga haskensa, domin asalin haske Allah, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara cikin wata sura. Ita surar sunanta sura haske, sunan surar kenan a cikin Alƙur'ani, sura haske, ma'ana suratul nuri. A cikin wannan sura Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah al misbahu fi zujaja az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytuna la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudhi walau lam tamsashu nar nurun ala nur yahdi Allahu li nurihi man yasha'u. Wannan ayoyi suna magana Allah shine hasken samai da ƙasai. To wata aya kuma sai ka ji Allah ya ce kad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Haƙiƙa haske ya zo muku daga Allah, Annabi Muhammad kenan. Shi da inda ka ji an ce Nura, bana nufin Muhammadu ne, Muhammadu Nur. Na tabbata a wannan gari insha Allah ba za a rasa mai suna Muhammadu Nura ba. To kaga sunan manzo Allah ne. Allah shine asalin haske, ta cikin hasken Allah Allah ya kage hasken manzon Allah. Maulana Shehul Islam yana faɗa a cikin diwanin sa yana cewa fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halala aslabil ladina qad salamu. Masu bibiyan mu yanzu kai tsaye a da suke kan ya ce zan karanci Faidal Ahmadi da Hausa. Shi ina karanta littafin Faidal Ahmadi da Hausa, amma idan zan kawo reference na ayoyin Alkur'ani ko hadisi ko wasu abayatai na bayan Allah, zai iya yiwuwa da Larabci zan kawo su, ba a cikin littafin suke ba. Misali zan kawo su ne don kafa hujja. Kaga wannan aya Alkur'ani ne. Shi ko da Shaykhul Islam ya ce a fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halala aslabil ladina qad salamu. Baiti ne yake bara yana cikin diwani na biyar ƙwarai da gaske, diwani da ake kiransa wato Shifa'ul Asqam, sunan diwani kenan. Saboda haka ala halin dai Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin hasken sai gaji hasken manzon Allah dan ya fitar da halitta a ciki. Wannan fa ɗan falalar Allah kenan, tun kafin Allah ya halicci hijabai da al'arshi da abin da ke gefen al'arshi, ya sanya wannan haske na manzon Allah ya zama ginshiki yana tasbihi ga Allah tun kafin abin da ake kira lu'ulu anya, tun kafin a halicci al'arshi da kursiyu da shekara 200,000. Ga hadisi nan wanda Shehul Islam ya kawo shi a cikin wannan littafi. Hadisi ne wanda aka karɓe shi daga Sayyidina Aliyu. Allah ya girmama fuskar Sayyidina Aliyu. Abin da yasa ake cewa Allah ya girmama fuskar Sayyidina Aliyu, Sayyidina Aliyu bai taɓa gunki sujada ba, saboda yaro ne da ya taso a gaban manzon Allah. Shi renon manzon Allah ne shi Sayyidina Aliyu. Manzon Allah ne rene shi. To shi sa yana daga cikin ainihin a tarihin waɗanda suka karɓi musulunci, in an zo maganar a manyan mutane ana cewa Sayyidina Abubakar ne, in an yi maganar mataye sai da Khadija, in an yi maganar bayi ana maganar Bilalu, ko kai maganar yantattun bayi ana maganar Zaidu dan Harisa, idan an yi maganar ƙananan yara ana maganar Sayyidina Aliyu. Allah ya girma fuskarsa. Ɗan uwan annabi ne, ƙanan annabi ne, sirikin annabi ne, ƙofar ilimin annabi ne, kuma iri ne na Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, iri ne na Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wa sallam. To Sayyidina Ali kenan yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa Allah ya halicci hasken Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, farkon halittar Allah hasken Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan tun kafin halittar sammai da ƙasai, kafin halittar al'arshi da kursiyu, tun kafin halittar aljanna da wuta, kafin halittar A duniya da lahira, kafin halittar Annabi Adamu da Annabi Shisu da Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim, kafin halittar Annabi Sulaiman da Annabi Musa da Annabi Isa, tun kafin haka da shekara 624,000 Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicci hijabai guda 12. Hijabin farko ana kiransa hijabin kudura, na biyu ana kiransa hijabul azma, na uku ana kiransa hijabul minna, na huɗu ana kiransa hijabul rahama, na biyar ana kiransa hijabul sa'ada, na shidda ana kiransa hijabul karama, na bakwai hijabul manzila, na takwas hijabul hidaya, na tara hijabul nubuwa, na 10 hijabul rafi'a, na 11 hijabul ta'a, na 12 hijabul shafa'a. Allah ya tsayar da hasken sayyidina Rasulullah a cikin hijabul qudra shekara 12,000. Hasken manzon Allah yana bautar Allah da tasbih. In an ce shekara 12,000, ba shekara 12,000 irin ta duniya ta kata 24 hours ba, ba irin ta sakan 60 ya zama minti ɗaya, minti 60 ya zama awa ɗaya, awa 24 ta zama wuni da kwana, ba irin wannan ba. A ayyamun rabbi ma, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Allah ya ce wuni ɗaya na filin kiyama inda za a karkare hisabi daga kintacen daga ƙarfe 7 na safe zuwa 12, an gama hisabi gaba ɗaya, Allah ya gama komai. To shekara 1000 ce, wa inna yawman inda rabbika a ayyamin rabbi. Amma a kwanakin ma filin kiyama, shi wannan tsayuwan ma awa 5 ɗin da za a yi, kowace awa ɗaya shekara 10,000 ce, kowace awa ɗaya shekara 10,000 ce, kuma 10,000 irin ta wannan wuni. Haka Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Sa'ala sa'ilun bi azabin waqi lil kafirin laysa lahu dafi min Allah dhil ma'arij ta'ruju al mala'ikatu war ruh ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana fasbir sabran jamila innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Kaga yawman inda rabbik, wato yawma takunu sama'u kalmuhul, yana cewa fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, shekara 50,000. Saboda haka nace hasken manzon Allah ya yi shekara 12,000, wani guri ya yi 11,000, wani guri ya yi 10,000, 9,000, 8,000, 7,000, 6,000, 5,000, 4,000, 3,000, 2,000, 1,000. Kaga na irin bas kenan. Dan ya kake tsammanin irin wannan kwanaki da ake dangana ti gari ya waye shi kenan yamma ta yi rana ta faɗi. A ba haka ba ne. Wa lahu umrun tawilun qabla taqdiruz zamani. Yana da rayuwa dubbai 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 tun kafin ma a yi zamani. Manzon Allah kenan. Ina tsakanin manzon Allah da Allah sai Allah da manzon Allah kadai. Ba wani wanda zai leƙa. Wa fusta bi sirrin fata khatira sali. Ya samu sirri a gurin Allah da ya wuce tunani. Sai da kaji Allah yana yare, fa auha ila abdihi ma auha, ma kadhaba al-fuadu ma ra'a, afatumarunahu ala ma yara. Saboda haka da Allah da manzon Allah sai Allah. Isa halittu da yawa wasu sun raina wannan janabi na annabi. Shi yasa ake cikin wahala da kwarauniya da hayaniya, ana ta kunna kai cikin bala'o'i, an rasa dalili. Annabi aka raina. An kowane wanda ya hausa ce wai gara koma baya. Wasu na jagaba jagaba wani ya wai a koma baya. A kai na za koma baya, kai ƙoƙari ka koma baya da kanka, ma'ana ka komar wa musu, ka koma baya daga musibar da ake ciki. Kama annabi, kama salatin manzon Allah, kai ta hidima, komai ta fanjama fanjam. Amma ba da haka ba, bala'o'i ne ga sunan. Shi Allah ba ruwansa da duniya da abin da yake cikin da halitta, in dai an raina masa manzansa. Yanzu wannan zaman da muke ko ba sunan abin maulidi ba, ko mun zauna ne saboda mu tattauna akan manzon Allah. Billahi alazim la ilaha illa ba wani malam musulunci mai kyakkyawan imani da zai ce ya kalubalanci mun zauna muna tattauna akan annabi, mu zauna mu tattauna akan manzon Allah. Wannan ita ce babban makaranta yan uwa. Saboda haka manzon Allah ya yi ibada da yawa.
Kamar yadda muka faɗa a cikin hijabul qudra shekara 12,000 yana tasbihi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, ma'ana sarki ya tafi daga Allah maɗaukaki da godiyarsa. A cikin hijabul azama shekara 11,000 yana cewa tsarki ya tabbata ga masanin koye da abin da ya koya, Allah kenan. A cikin hijabul minna shekara 10,000 da Allah ya yi tasbihi yana tsarki ya tabbata ga Allah maɗaukaki abin ɗaukakawa. A cikin hijabul rahama shekara 9,000 hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga wanda yake mai tausayi mai jin kai, Allah kenan. A cikin hijabul sa'ada shekara 8,000 hasken manzo Allah yana ibada yana cewa tsarki ya tabbata ga wanda yake dawwamamme baya gushewa. A cikin hijabul karama shekara 7,000 hasken annabi yayi yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga masani gwani, Allah kenan. A cikin hijabul manzila shekara 6,000 hasken manzo Allah yayi yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga ma'abocin mulki maɗaukaki. A cikin hijabul hidaya shekara 5,000 hasken manzo Allah yayi yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga ubangijin al'arshi mai girma. A cikin hijabun annabta, nubuwa kenan, shekara 4,000 hasken annabi yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga Allah da godiyarsa, tsarki ya tabbata ga Allah mai girma. Haka a cikin hijabun rufi'a shekara 3,000 hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi yana ibada yana bauta cewa yana subhanal malikil quddus, ma'ana tsarki ya tabbata ga mamallaki abin zaka cewa. A cikin hijabun da'a hasken annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shekara 2,000 yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga gabatacce na azal. A cikin hijabun shafa'a hasken annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shekara 1,000 yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga mai mulki abun bauta, Allah kenan. Wata rana babban manzan Allah ana kiransa Abbasu dan Abdul Muttalib. Abdul Muttalib yana da ƴaƴaye da yawa. Abbasu yana daga cikin musulmansu. Sayyidina Hamza yana daga cikin musulmansu a cikin yayan Abdul Muttalib, wato ƴan uwan baban manzan Allah. Duk da Abbasu duk da yake dai muna da takaitaccen lokaci, amma a dalilin yaƙin Badar ya musulunta, a dalilin yaƙin Badar. Dan zan da aka yaƙin Badar bai musulunta ba, amma kabiya ta sa ya musulunta a dalilin yaƙin Badar. Wannan dai shine a taƙaice abin da zan faɗa kan Abbasu a wannan guri. In mun dawo wani lokaci, in mun kawo tunanin tunani ya faɗo mana cikin Abbasu, za mu yi ta'arifin sa gwargwadon fahimta. To shi Abbasu ɗan Abdul Muttalib wata rana yana cewa da manzan Allah, ya Rasulallah, ina so in yabe ka. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ka yabe ni kada Allah ya zubar da haƙoranka. To shi ne waɗannan baitoci ma'anarsu da Hausa, ya Rasulallah, ka yi tsarki tun kafin halitta, tun sirrinka yana jikin annabi Adamu, suna cikin aljanna da shi da Nana Hawwa'u. A tun kana tsatson Nana Hawwa'u, kana tsatson annabi Adamu lokacin da suke ɗan fara ganye tashi za ka yi masa giro. Kaga na yi magana kar rikodin ɗin ya ɓaci. An dai samu matsala. Ba ku da zama da Allah. Wani abuwa. Shi ne dalilin towa duk wai. Tunda baƙi ne ba. Abbasu ɗan Abdulmutallib yana cewa ya Rasulallah, ka yi tsarki a cikin inuwoyi na aljanna a tsatson annabi Adamu tun lokacin da Nana Hawwa'u da annabi Adamu suke ɗan faraganye a cikin aljanna, ya Rasulallah. Wannan a gaban annabi aka yi ta wannan kasidar. Idan da akwai kuskure a ciki annabi zai ce a'a, saboda shi annabi shirin su ma shirin annabi ibada ce. Idan annabi ya shiru akan abu, to abin ya zama doka a gurin Allah, ya sa abin ya zama addini. In annabi ya ce a'a, to shikenan. In ya ce eh, shikenan. In ya shiru, shikenan. Rasulullah shine ta'arifin sunna dai, umarnin da annabi ya yi ko aikin da aka annabi ya yi ko an yi abu a gaban su ya shiru. Wannan kasida sunanta muƙarrara, tabbatacciya kenan a gaban manzon Allah. Ya ce ya Rasulullahi, ka sauka a garuruwa a yayin da kai ba halitta ce mai jini da tsoka ba, ba gudan jini ba, ba ɗan adam ba, a'a, sirri ne na Allah kur. Wala mashahur islami yana cewa la tara shibahal muqaffa fa huwa sinun qabla ra'i.
Malam, ba za ka ga irin manzon Allah ba, domin shi manzon Allah sinun ne kafin ra, wato sirri ne, sirrin layi ne manzon Allah. Ka sauka a garuruwa yake cewa bari dai kai abin darkakewa ne ya Rasulallah, ka hau jiragen nan na Annabi Nuhu a lokacin da ruwan tufana ya dilmiyar da duniya, ya hallaka nasaru gunki da masu bautar gunki din. Wannan yana magana akan ruwan tufana kenan. Fa fatana abwabas sama'i bima'in munhamir, kamar yadda Alqur'ani ya kawo. Ka gangara cikin wutar Annabi Ibrahim, manzon Allah ya shiga cikin wutar nan ta Annabi Ibrahim. Abin da ake nufi, manzon Allah yana tsoron Annabi Ibrahim, aka jefa Annabi Ibrahim cikin wuta. Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wannan yake itibas, yake haskawa kuma a gaban annabi. Kana koye, kana kewayawa cikin wuta, gashi ba ka konewa. Ana ciro ka daga zazanni na mazaje zuwa mahaifa ta mata. Idan zamani ya wuce sai ka bayyana a cikin sabuwar halitta ya Rasulullah. Har dai wannan babban gida, gidan Iliyasu kakanka, sunan matar Iliyasu sunanta Hindifa, Balarabiya ce, ta haifi gaggan Larabawa manya kwaraza, har Larabawa a tarihinsu. Idan Balarabe yana so ya gaya ma asalinsa da izzarsa sai ce shi ɗan Hindifa ne. To wannan Hindifa ta ɗauko hasken manzan Allah, an ce ana jin tasbihin annabi a jikinta, kuma ta haifi gwarazan Larabawa. Abbasu dai bai tsaya a nan ba, a cikin wannan kasida tasa ya ce ya Rasulallah, lokacin da aka haife ka ƙasa ta yi haske, sasanni sun yi haske da hasken ka ya Rasulallah. Saboda haka ta cikin wannan haske, ta cikin tafarkin shari'a muke kutsawa. Shine ƙarshen kasidar Abbasu a nan, ɗan Abdul Muttalib. Akwai wani mai yabo ga annabi sunansa Ibn al-Khatib, yake yabo ga baitocinsa guda biyu. Shi wannan baitocin, wato shi mai baitocin, wato ya yi wata jazaba har an yanke masa hukunci. To da aka yanke masa hukunci, kuma hukuncin na kisa, hukuncin na kisa, da bakinsa ya shaɗau, an yanke masa hukuncin kisa. Da aka yanke masa hukuncin kisa bayan ya rasu kuma aka gan shi a ru'uya, ru'uya ta gaskiya, sai gashi a cikin aljanna, yana cikin aljanna yana morewa. Me shigar da ke aljanna? Yace wallahi baitoci guda biyu da ne wa Annabi Muhammad, wallahi su suka jefa ni a cikin aljanna. To shi za a kawo su a nan, shine baitocin gasu. To kuma mun shaba da amma dai gasu a haddace. Ya Mustafa min qabla nash'ati adamin wal qawlu lam tuftah lahu aghlaqu ayrumu makhluqun sana aka ba'da ma ahana ala akhlaqika kallahu. Waɗannan baitocin guda biyu ne. In ka duba cikin tahaniya akwai su, in ka duba cikin wannan littafi na Faidul Ahmadi ga suna. Al'ummar musulmi su kiyaye su riƙe su. Taye ya zaɓaɓɓe abin zaɓe tun kafin a halicci Annabi Adamu, tun kaunu ma ba a buɗe ta daga kullewa ba. Yanzu wani mutum abin halitta yana so ya ƙure yabanka bayan Allah ne ya yabe ka? Tambaya yake, waye zai iya ƙure yaban annabi? Waye ma san kadarin annabi? Kowa yana kan fata abin da ya sani ne. Allah shi ya manzan Allah shi ya yabe shi. Duk Qur'ani gaba ɗaya yaban manzan Allah ne. Tun daga alhamdulillahi rabbil alamin zuwa minal jinnati wan nas. Ka san Bahaushe yana cewa tun daga Bakara zuwa Nas. A to ya tsallake. Inda daga Bakara zuwa Nas ne, ina suratul Fatiha, ina suratul Fatiha fil kitabi? Wa laqad atainaka sab'an min al-masani wal Qur'an al-azim. To kaga tun daga alhamdulillah zuwa minal jinnati wan nas yaban manzan Allah ne. Wani wata aya zaka ji fili ta faɗa annabi ƙarara ta yawa, wanda ma ba su gane wa yaban annabin take. Ko da ku kana cikin tafiya kaji inna qaruna kana min qaumi Musa wa baga alayhi mu'atina min al-kunuz ma inna fatu la tunubil usbati, nan ma dai yaban annabin ne. Eh, ko da kaji Fir'auna yana wa ana rabbukum al-ala, nan ma dai yaban annabin ne. Yaban annabi ne. Mun sha bayani a irin wannan, mutum bai gane ba me ake so a karantar da kai a bisa ragargazar Fir'auna da Allah yi aka hallaka shi a ruwa. Abin da ake so a nuna ma, ya ja da Annabi Musa ne, shi yasa aka ragargaza shi. Me yasa Karuna aka hallaka shi? Ya ja da Annabi Musa. To Annabi Musa ya kai manzon Allah? Bai kai manzon Allah ba. Ai Annabi Musa bai kai Annabi Ibrahim ba ma. Shi ko Annabi Muhammad shine kololuwa tare da darajar dukkanin annabawa.
Saboda haka babu wanda zai kure yaban manzon Allah a hakikan nan manzon Allah. Allah ya yabi annabi, Allah ya bar mu cikin ƙaunar manzon Allah. Muna ganin albarkar annabi, muna cin albarkar annabi ƙwarai da gaske. Ko da safe na yi wannan magana a gida, a gida na yi wannan magana ala wani ana shan wahala, ana shan wahala a garin na ce wallahi ana shan wahala, talaka suna shan wahala. Wani ne yake bayani a rediyo, iyalai na suke kaza suna cewa mutane suna shan wahala ga yi mu ba san me ake ba. Nace wallahi albarkar annabi ne, wallahi albarkar manzo Allah. Tashi ba sisin kobo, mu wani ba sisin kobo, amma muna tafiya akan ababen hawa, ma'aikata suna sara mana tare da yanda aka yi daraja annabi shi. Saboda haka al'umma iyaka ce wa mutane nasiha su riƙe salatin manzon Allah. Kada ka zo duniya a yi ma 2-0, ba kuɗin ba kwanciyar hankali, kuma a lahira ka da ku. Kaga an yi 2-0 ta yan barko, an yi 2-0 bi ba ko ɗaya. Saboda haka al'umma musulmai mu tsaya mu kama manzon Allah, wallahi tallah iyakan mafita kenan. Kama salatin annabi ga dare dan ga rana nan, iya abin da ya rage mana kenan. Dama kuma shine simanul yatama ismatul lil arabi. Allah mun gode. Maulana Shehu Ibrahim ya yafi bai manzo Allah da waɗannan baitoci, shi ma ya ce har abada bakuna suna tashin kanshi da yabanka, ya fiye yan wanda mala'ika Jibril yake kai kawo zuwa gare shi. Ya zaɓaɓɓun kasantattu kafin kasancewar kasantattu, kai kaɗa ne hakika an rasarwa da manzan Allah kini. Ta ina za a samu sa'an manzan Allah ko makamancinsa bayan tun azal Allah ya nufa ɗaukakar manzan Allah. Shine badaɗin Allah, shine mai zance da Allah, shine ruhin Allah. Allah nan da ya tsarkaka da kaɗaituwa, shine mai bishara, shine mai gargaɗi, shi manzan Allah ba shine ruhin wannan kasantattu. Kai mamakin ɗaukakar manzan Allah, mamakin tsarkinsa. Ya wato shi manzan Allah shine mai kawo ɗauki. Allah ya ba manzan Allah dama. Idan annabi ya ce a yi an yi, in annabi ya ce a bari an bari. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama a irin wannan makaranta ta maulidi, kai ba ma watan maulidi ba, duk lokacin da ka buɗe alƙur'ani ka je ka gama nutsan ka ala gafarta malam a cikin alƙur'ani, manzo Allah yake gaya maka. La ilaha illallah. Mun yi wani karatu jiya a zawiya ko shekaran jiya. Shekaran jiya ne. Shekaran jiya ne nace karatun nan bata kamata a bashi a cikin ƴan zawiya ba. Muna zaune kurum sai ayan nan ta faɗo mu. Walau annahum zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahim. La ilaha illallah. Da Allah musulmi mai imani a daɗa komawa cikin Alƙur'ani, a saurari wannan aya da kyau, a sake fahimtar wannan aya. Ƙadarin manzon Allah take nuna. Allah ya ce da mutanen duniya gaba ɗaya, tun daga na farko har na ƙarshe, especially mutanen da suka zo a zamanin manzon Allah. Ya ce walau annahum zalamu anfusahum, da a ce duk duniya za su zalunci kansu sun cancanci wuta, a ce gaba ɗayan mutanen duniya sun cancanci su je wuta, sun yi zunubi niki-niki wanda wuta za a sa su. In zalamu anfusahum, sai Allah ya ce ja'uka, in suka zo maka kai ya Rasulullah. Kaga ba gurin Allah ba, Allah ne fa faɗi wannan fa, ba hadisi ba ne, balantana ka ce raunanan ne. Walau annahum in zalamu anfusahum, da dai halitta za a ce yayin da suka zalunci kansu da zunubai, ja'uka, in suka ɗungumo suka zo gurinka, wa kenan? Rasulullah. Sai Allah ce fastaghfirullah, sai suka nemi gafara Allah. To Allah ce to ko sun nemi gafara ta ba ruwana, ko sun ce astaghfirullah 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 astaghfirullah, Allah ce a'a, shi ne fastaghfirullah, suka nemi gafara Allah. Sai Allah ce a'a, wastaghfara lahum ar-rasul, sai in ka ce in yi, sai in ka ce yanzu la ilaha illallah. Yanzu istighfarin ma da mutane za su yi idan sun je gurin manzo Allah ko sun nemi gafara Allah, Sai Allah ya ce da manzo Allah in yi gafara. Kaga kamar ma shi ke ba da umarnin. In ji fa alqur'ani, amma fa kuma qur'ani ba fa ra'ayin mu ba ne. Wasta gafara lahum ar-rasul, manzon Allah ya nema musu gafara, sai a manzon Allah ya ce Allah ya yi gafara. To idan manzon Allah ya nema musu gafara, wasu gafara lahum rasulu, sai Allah ce la wajadullaha tawwaban rahima, da sun samu Allah mai karɓar tuba mai jin kai. Amma wallahi in ba su je wurin annabi ba, ko sun yi istighfarin, idan annabi bai ce yi gafara ban ji Allah, to ba za su samu mai karɓar tuba mai rahama ba. Yanzu wannan kimar wa ake fitowa da ita? Kimar manzon Allah, alqur'ani ke. Allah ya bar mu da gaunar annabi. Saboda haka shine mai kawo ɗauki annabi, shine mai karamci, baiwarsa gyaruwar wannan halitta. Hakika ya yawaita tun annabi yana jariri an sha samun ruwan sama da albarkacin manzon Allah. Gajimare ya sha samun ya sha ruwan da zai zubar albarkacin annabi. Zababban halitta, taskar halitta, shari'ar halitta, shi manzon Allah farin wata ne sha kallo idan ka fuskance shi da neman shari'a. Amma idan kafiri ya ce a fito na fito, annabi ki gudu sa gudu ne, shi ne zaki ne, ba gaba da gaba ba, koki ne a wajen baiwarsa. Kai annabi gaba da haka yake. Shehu ya ce annabi gaba da nan. Yo ai idan ana magana annabi ake magana zaki ko kogi ko warin wata, ai annabi duka ne. Idan ana magana duka wa ake magana wutsiri. Saboda haka mai balaga in ya yi nufin ya kai ƙarshe zai samu abin da ya samu ne cikin abin da ya ɗasa. Ya zababban kasantattu, yau ga wani bawa a farfajiyarku, sunansa Barhama, ce cikin abin da ya ɗaso. Ka fitar da shi daga cikin daren jahilci, ka yawaita baiwa gare shi saboda ya rabauta cikin abin da yake so. Mafi tsarkin salatin Allah da tasalimi na Allah a jejjere shi ta tabbata ga manzon Allah, wanda nake neman kwaranyowar baiwarsa da halayensa da zaɓensa. Matuƙar mai kira ya yi kira ya ce ya fiyayyen wanda mala'ika Jibrilu yake kai kawo zuwa gare shi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. An karɓa daga Sayyidina Umar dan Khattabi, Allah ya kare yadda gare shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi a wata rana, ya Umaru, ka san ni ko waye? Yace a'a ya Rasulullah. Yace ni ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci haske na kafin komai. Wannan haske ya tabbata na sujjada ga Allah shekara 700. Farkon abin da ya sujjada ga Allah haske na, ba na faɗi wannan ne dan alfahari ba. Ya Umaru, ka san ni ko waye? Ni ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci al'arshi daga haske na, kursi daga haske na, lauhil mahfuz daga haske na, alƙalamin kudura daga haske na, hasken magane daga haske na, hasken hankula da yake kawunan halitta daga haske na, duk daga hasken manzon Allah ne. Hasken sanin Allah da yake zukatan mu'mine daga haske na. Ba dan alfahari ba na faɗi wannan, ji manzon Allah. Ya Umaru, ka san ni ko waye? Ni ne saboda ni Allah ya tattara annabawa da manzanni, ya ba su alƙawarin zuwa za su yarda da ni idan na same su, za su zama sahabbai na. Idan lokacin tafiyar su ya su ba da wasiyar zan zo, su gaya wa sauran mabiyansu cewa ina nan tafi. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya alƙawari da annabawa, kuma suka yarda da manzanni cewa to shi ma yana daga cikin masu shaidawa. Duk wanda ya juya baya akan wannan alƙawari to ya fita daga da'irar Allah. Annabawa ba za su fita daga da'irar Allah ba. Bari dai ana gaya mana ne mu al'umma manzan Allah, duk mutumin da ya zo yana ganin koyarwar annabi ba burgewa ba ce, koyarwar annabi wai ba wayewa ba ce, yana ganin akwai wata wayewa ta turawan Faransa ko Ingila ko Germany ko makamantan irin wannan, ya dinga ganin wayewa tana gurin wasu ba hadisan annabi da umarnin Allah, to wannan mutum fasiki ne. Allah ya raba mu da fasikanci. Ga hadisi nan daga sayyidina Jabiru dan Abdullahi, Allah ya kare yadda gare shi, ya ce wata rana sai ga ni ga manzon Allah ina zaune, ce ya Rasulullahi, wai ka ba da labari ya Rasulullahi, me farkon halittar Allah?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Jabiru, hakika Allah ya halicci hasken annabi ga kafin komai. Wannan haske ya dinga kewayawa kudura Allah a wannan yanayi, ba a maganar lokaci ko lawhul mahfuz ko aljanna ko wuta ko mala'ika ko sama ko ƙasa ko rana ko farin wata ko wani mutum ko aljan. Yayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya so halicci halitta, sai kasa hasken manzon Allah gida huɗu. Kasan farko ya alƙalamin kudura, na biyu ya lawhul mahfuz, na uku ya al'arshi. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu. Na farko mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi, na biyu al-kursi, na uku ya halicci ragowar mala'iku. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu, ya halicci sammai a na farko biyu, na biyu ya halicci ƙasai, na uku ya halicci aljanna da wuta. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu, a na farko ya halicci hasken maganai na mumine, na biyu ya halicci hasken zukatansu na sanin Allah, na uku ya halicci hasken daidai kewa, ita ce kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shawar Islam ya ce sai na yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da waɗannan baitoci, ina cewa dukkan salati, dukkan taslimi, duka da ɓangare tabbata ga wannan annabi wanda yake abin zabi, wanda aka turo shi daga jama'a farare. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Da Allah tabaraka wa ta'ala ya nufi zai halicci annabi Adamu alaihi salam, sai halicci annabi da kudurar annabi Adamu da kudurar, sai busa masa rai, kuma ya aje wannan haske na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tsatsan annabi Adamu, sai ya umarci mala'iku sai su jira ga annabi Adamu. Alqur'ani ya kawo ishara irin wannan: wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha wa yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. Har zuwa da wannan aya da suratul Baqara ta kawo. Allah tabaraka wa ta'ala ya hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zan annabi Adamu, mala'iku suka tsaya bayan annabi Adamu suna yin sau sau suna kallon hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Adamu ya ce ya ubangiji, waɗannan mala'iku mai ke gare su suke ainihin kallon bayana? Ya ce suna kallo ne zuwa hasken annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda zan fitar da shi daga tsatson kashi ne annabin ƙarshen zamani. Annabi Adam ya roƙi alfarma a da masa da hasken manzon Allah goshinsa, inda mala'iku za su dinga gaba da gaba da shi yana kallon sa suna kallon sa. Aka dawo da shi goshin annabi Adam hasken manzon Allah yana kyalkyali kamar rana, annabi wato mala'iku suna kallon annabi Adam. Daga nan annabi Adam alaihi salam ya ce da ubangiji akwai ragowar wani haske ne? Ya ce akwai hasken. Annabi ce a sa min shi a gabar da zan dinga ganin hasken ni kai da aka ciro hasken annabi aka sake a ɗan yatsa manuni wanda ake kiransa sababa. Annabi Adam yana tasbihi, wannan ɗan yatsa yana tasbihi, shi sa aka sanya wannan ɗan yatsa abin yin tasbihi. Annabi Adam ya ce akwai ragowar wasu hasaken? Allah ya ce akwai ragowar hasaken sahabban manzon Allah al-khulafa'ul arba'a. Wato an ce al-khulafa'ul arba'a ana nufin sayyidina Abubakar da sayyidina Umar da sayyidina Uthman da sayyidina Aliyu. Da aka sa su a cikin ragowar yan yatsu. Sayyidina Abubakar a ɗan yatsa tsakiya, sayyidina Umar a ɗan yatsa na kusa da ɗan kuru, hasken sayyidina Usman a ɗan yatsa ɗan kuru, hasken sayyidina Aliyu a babban ɗan yatsa. To ka ji dai yadda al'amarin hasken manzon Allah ya dinga intikali daga nan ya zuwa nan, tadawwar fila dawari fi kulli haikalin wa ta badalin nasu karman muqaddasa. Haka dai hasken annabi ya gushe ba, tana ciratuwa daga tsanni na mazaje zuwa mahaifa ta mataye, tun daga tsatson annabi Adamu zuwa tsatson annabi Shisu, zuwa tsatson annabi Idrisu, zuwa annabi Ibrahim, zuwa annabi Isma'il, zuwa tsarkakan mahaifa tun daga nana Hawwa'u zuwa har sai da Amina. Babu wata mahaifiya wadda za a ce ta yi lalata, a lalata aka samu manzon Allah. Wane mutum? Annabi tsarkakakke ne, eh, dan asalin ƙwarai Muhammadu dan Larabawa kenan. Ne malar baya yi. Tun daga annabi Adamu har zuwa mahaifinsa sai dai Abdallah, an tsarkake annabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin sai yake cewa ni ba an aiko ni, an turo ni daga cikin tsarkakan ƴaƴan annabi Adamu zamani bayan zamani. Babu wani dangi da zai rabu gida biyu sai na kasance daga cikin mafi tsarki. Shi yasa Imam al-Busiri ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin ainihin wannan littafi na Hamziya, yana baka gushe ba a cikin zababbun koyayyun halittu ana zaɓa ma tsarkakan iyaye mata da tsarkakan iyaye maza. Babu wani zamani da annabawa za su wuce, manzanni, sai sun ba al'ummar su labarin zuwan kaya Rasulullah. Haka dai al'amarin ya dinga kasancewa har ya zuwa mahaifin manzon Allah sai dai Abdullah. Ya inganta mahaifin manzon Allah ya yi bacci a farfajiyar harami, Sai mafarki cikin dare sarƙoƙi suna fita daga gare shi, ɗaya sarƙa gabas, ɗaya yamma, ɗaya ta tinkare da sama, ɗaya ta zama koriyar bishiya limlim, halittar sama da ƙasa suna jin inuwar wannan bishiya. Ko da gari ya waye sai yake tambaya masu fassara mafarki, ya fassara mafarki? Suka ce ai wanda za a yi imani da shi sama da ƙasa shine zai zamana daga ƙaƙanka, kuma shine annabin ƙarshen zamani. To ana nan ana nan Allah ya jefa wa sai dai Abdullahi sanya ya aure. Bayan kwada mata kyawawa son kowa kin wanda ya rasa sun nemi su aure shi, ya ce a'a. Ya inganta ma akwai wata bayahudiya da take ganin wannan haske na manzon Allah a goshin sai dai Abdullah, ta ce ya zo ya lalata da ita, za ta ba shi raƙuma guda 100 saboda kawai ta fitar da hasken annabi ta hanyar shan aure. Ba yahudiya shi. Mahaifin manzon Allah ya ce ina ai da aikata haram gara na mutu, halal ba gagara ce ba, zan ci gaba da nemo ta. Ɗa yana kare mutuncinsa da addininsa. To ana nan ana nan dai ana kwana ana tashi, shi mahaifin manzon Allah ya gaya mahaifiyarsa wanda ake kiranta Fadima, kakar manzon Allah kenan ta wajen mahaifi. Haka kakarsa take ta wajen mahaifiya Fadima. Haka mariƙiyarsa mahaifiyarsa na Aliyu sunanta Fadima. Haka ƴarsa sunanta Fadima, Fawadim kenan. Saboda haka ya ce ita nema masa aure a cikin dangi mai daraja. Sai aka nema masa sai da Amina, kuma aka yi wannan aure, aka ɗau cikin manzon Allah cikin watan Rajab. Allah ya sa mala'ika na aljannar Ridwan ya buɗe aljannar Firdaus saboda zuwan manzon Allah. Mai kira ya yi kira a sama da ƙasa yana cewa ku saurara, ku saurara, hakika hasken nan abin ɓoyewa wanda Muhammad abin mai shiryawa a cikinsa zai tabbata cikin sai da Amina zai tabbata. Yau ya shiga cikin sai da Amina, zai halittarsa za ta shiga a ciki, kuma zai fito yana mai bishara, yana mai gargaɗi, shi manzon Allah kenan sallallahu ta'ala alaihi wasallam. An karɓa hadisi daga Ka'ab al-Ahbar, Allah ya kare da gare, cewa an yi kira a sama da ƙasa, duk faɗin sama an yi kira, haka nan duk faɗin ƙasa. Ana cewa haƙiƙa mai gamammiyar albarka baban Qasim yau ya tabbata cikin Sayyida Amina. Kai albarka ta tabbata daga Sayyida Amina. Sai ga shi an waye gari dukkanin gumakan duniya duk sun kikkife. Da Qurayshawa suna cikin yunwa da talauci da wahala, sai arziki ya so musu ta ko'ina. Suka ce kai wannan shekara sunanta shekarar walwala, sunanta shekarar walwala da buri. Allah mun yi tawassuli mu Allah kawo mana walwala, albarkan manzo Allah, cire mana tsadar da kin abincin rayuwa da sauran transportation da sauran abubuwa na mu'amala, kuma Allah ka mallaka mana abin saya. Eh, dan duk araha an baka da abin saya ta yi tsada, ko kuwa? To da araha an baka da abin saya ta yi tsada. Ga hadisi na Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare shi, ya ce daga cikin alamun sai da ɗaukan cikin da sai da Amina ta yi, kowace dabba a gidan Qurayshawa sai da tefurici tana dabba ta kalli dabba ta ce ke wallahi ina rantsa miki da ubangijin Ka'aba wanda ciki da shugaban duniya fitilan mutanen duniya. Sai ga shi gadajen masu mulki sarakuna duk sun kare da dabbobin gabas su yamma suna bishara, na yamma su gabas, na kudu su arewa, na arewa su kudu. Haka nan dabbobin cikin ruwa, haka nan a kowane wata sai an yi kira ana cewa ku yi farin ciki, baban Kasim mai gamammiyar albarka ya kusan bayyana, ya kusan bayyana. Daga sashen malamai sai da Amina an samu labari ta ce ta ɗau ciki da manzon Allah a cikin watan Rajab, ta ga wani mutum mai kyakkyawan fuska mai daɗin ƙanshi ya zo yana cewa lale da kai ya Muhammadu. Sai da Amina ta ce na ce da shi to kai kuma kai waye? Sai ce ni ne Adamu baban mutane. Sai ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki kin ɗau ciki da shugaban mutane halitta gaba ɗaya kuma alfaharin Laraba Bani Rabi'a da Muba. A wata na biyu wani mutum ya shigo zuwa gare ni, inji sai da Amina, yana cewa mun ce tabbata gare ka ya manzan Allah. Na ce kai waye? Ce ni ne shi su. Na ce to me kake nufi? Yace ki bar ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da wanda za a bashi alqur'ani da hadisi. A wata na uku wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa mun ce tabbata gare ka ya annabin Allah. Na ce kai wane ne? Yace ni ne Idrisu. Na ce me kake nufi? Yace ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi jagora. A wata na huɗu wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya masoyin Allah. Nace kai wane ne? Yace ni ne Nuhu. Nace to me kake nufi? Yace ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da ma'abocin nasarori da buɗe-buɗe. A wata na biyar wani mutum ya shigo yana cewa amince tabbata gare ka ya zaɓa biyar halittar Allah. Nace kai waye? Yace ni ne Hudu. Nace to me kake nufi? Yace ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da ma'abocin ceto mai girma a ranar azaba, ranar alkiyama kenan, ranar farin cikin mu'mine bakin cikin kafirai. A wata na shida wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa mun ce tabbata gare ka ya rahamar Allah. Nace to kai wane ne? Yace ni ne Ibrahim badadin Allah. Nace me kake nufi? Yace ke farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi maɗaukaki. A wata na bakwai wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa da ni Amince tabbata gare ka ya kai wanda Allah ya zaɓa. Na ce to kai kuma kai wane ne? Yace ni ne Isma'ilu abin yankawa ɗin nan abin fansa. Yace to me kake nufi? Yace ke farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi mai rijaye mai kyakkyawar fuska. A wata na takwas wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa muke tabbata gare ka ya zaɓa biyar halittar Allah. Nace kai wane ne? Yace ni ne Musa ɗan Imrana. Nace me kake nufi? Yace ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da wanda za a sako wa Alƙur'ani. A wata na tara shine watan Rabiul Awwal da muka wuto, wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa muke tabbata gare ka ya cika makin annabawan Allah. Nace to kai kuma kai wane ne? Yace ni ne Isa ɗan Maryam. To haka dai sai da Amina ta dinga ganin abubuwa na mamaki na girmamawa ga manzon Allah da abubuwa da aka samu na ƙoramar sawata ta tsaya a wani lokaci ta kafe, wutar Farisa ta mutu, katangun Kisra suka tsatsage, har bakin ciki ya tabbata ga sarkin Kisra a wata na takwas ɗin manzon Allah a ciki. Yake tambayar masu fassarar mafarki suka ce ai haihuwar ɗan Adnana ta kusa. Kuma abin mamaki a shekarar da aka haifi manzon Allah, wato mata ba haife su ba, sai maza aka dinga haifa. Saboda me? Saboda rakiya ga manzon Allah. Sai da Amina ta ga abubuwa dai da yawa na mamakai kamar yadda karatuka duk suka gabata, sai dai saboda yanayin kallon lokaci ya kamata mu je gurin inda sai da Amina ta yi naƙuda. Saboda haka lokacin da naƙuda ta zo mata ita kaɗai ce a cikin gida ba kowa, sannan su Abdulmutallib sun tafi ibada da suke ta al'adar Larabawa. Sai ta zo wani tsuntsu fari, farin tsuntsu ya zo ya shafi kirjinta, sai dukkan tsoro ya kau gare ta. Aka zo mata da abin sha ta sha, sai haske maɗaukaki ya suka gare ta, sai ta ga wasu mataye dogwaye kansu ɗaya, kyawawan mata masu kama da Larabawan Bani Abdulmanaf, dogwayen mataye suka zo suna zira mata ido. Ta ce a'a, to ko kuma bayin Allah waɗannan mata a ina kuka san da ni? To su ne wanda suka zo karɓar haihuwar manzon Allah. Sai ɗaya daga cikinsu wannan mace ta ce a'a, kakki damu ya Amina, ni dai da kika gani ni ce mu'mina nan wadda take matar Fir'auna wanda ya gallaza mata azaba, nace Allah ya gina min gida a aljanna, kuma Allah ya gina min gida a aljanna, to ni ce Asiya. Ɗaya kuma ta ce ni ce Maryam, Nana Maryam, Maryam ƴar Imrana kenan, mahaifiyar Annabi Isa. Ragowar matayen kuma hurul ini ne suka zo tarbar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda haka sai da Amina sai ta ga wani dibaji, wanda ake kira dibaji, abin shimfiɗa fari, an shimfiɗa shi tsakanin sama da ƙasa. Sai ta ga wasu mutane mazaje Larabawa ne, amma asali mala'iku ne aka sa su siffar mutane, da a hannunsu akwai kofuna na azurfa. Sai da Amina ta ga garken tsuntsaye sun zo sun lulluɓe ɗakinta, bakunan tsuntsayen na zumurrusu ne, fuka-fukansu na yaƙutu. Allah ya yayo sai da Amina hijabi gaba ɗaya, sai ta ga gabacin duniya da yammacin duniya. Sai da Amina ta ga tutoci guda uku ababen kafawa, ɗaya tutar an kafa ta a gabas, ɗaya an kafa ta a yamma, ɗaya an kafa ta a kan Ka'aba. Take sai naƙuda ta kama ta, sai ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Miƙe akan daga dagan ku saboda girmamawa na bisa wanda mala'iku da mutane da aljanu suke girmamawa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wa sallam. Yawa. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya man ahabbahu Allah wa ittaba. Assalamu alaika ya man istafahu mawlahu li nafsihi fi sabiq al-amali wa nabbah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal muqarrabul mabrur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal mu'ayyidul mansur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal sayyidul madhkur.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal waliyyul mashhur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal mamduhul mashkur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal mubarakul mazur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal habibul farihul masrur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal wari'uz zahid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal haqqul shahid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal sariyul majid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal raki'us sajid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'man nasikul abid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal shakirul hamid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal khashi'ul khadi.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal khaiful mutawaddi.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal qanitur zakir.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal mansurun nasir.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal jalilul jamil.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal za'imul kafil.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal za'imul kafil.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'man nabiyul khalil.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'man rasulud dalil.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'man nasihu salih.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal Fathul khatim.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sayyidi ya Rasulullahi anta hayatul qulubi wal arwah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sayyidi ya Rasulullahi anta qutul abdani wal ashbah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sayyidi ya Rasulullahi anta al-bab wal miftah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sayyidi ya Rasulullahi anta al-mishkat wal misbah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sayyidi ya Rasulullahi anta al-ka's wal
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Alhamdulillah, kamar yadda muke faɗa, da yadda aka ja kai mawkifi irin wannan, aka gaida sayyidul wujudi, aka yi wannan salati taslimi da kirari, bukatu suna biya, kuma mujarrabi ne irin wannan mu'alli. Saboda haka wannan gari da dattijanmu, mazajenmu da matayenmu da matasanmu da yaranmu, kowa ya shiga cikin yin addu'a. Allah ya bar mu cikin ƙaunar manzon Allah. Allah ya bar mu cikin ƙaunar alayen manzon Allah da sahabban manzon Allah gaba ɗaya. Allah ya saka shi mu da alheri. Allah ya saka wa iyayenmu da alheri. Waɗanda suka rasu daga cikin iyayen namu, Allah ya jaddada musu rahama. Wanda muke raye da su, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wannan gari na Auzunawa ɗan guguwa, Allah ya ƙara masa albarka. Allah ya ƙara waɗannan 'yan makaranta albarka. Allah ya ƙara wannan majalisi albarka. Duk wanda ya zo wannan guri da buƙatu na alkhairai, Allah ya biya mana. Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano. Ta albarka, garin kasuwanci, garin waliyai, garin malamai, garin alhairi. Allah, duk wani abu na gurɓacewar tarbiyyar 'ya'yan al'umma, Allah ka kawo mana da shi.
Allah ka ƙara ba mu zaman lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya a arewacin Najeriya. Jihohin nan kaman Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Niger, Kaduna da ma dukkanin sauran jihohi da Najeriya gaba ɗaya. Allah ya ba mu zaman lafiya. Haka nan ƙasashen duniya, musamman matsalolin da ake fama da su a yanzu a Falasɗin, yanda ake ragargazar 'yan uwa, Allah ya mana maganin wannan bala'i. Allah ya ɗaukar musu fansa, Allah ya ɗaukar mana fansa, farmar sai na Rasulullah. Allah ya shiga lamarinmu gaba ɗaya, Allah ya biya dukkanin buƙatunmu. Kano Allah ya bata zaman lafiya. Duk waɗanda suke so su kawo Kano ci baya da kutun gwila, Allah tabaraka wa ta'ala ya mana maganin su, ko a ciki suke, ko a waje, ko a kusa, ko a nesa. Allah ya tabbatar mana da abin da yake shine alkhairi. Allah kai ka san alkhairi, kai ka san yadda alkhairi yake, ka haɗa mu da alkhairi idan da muka sa gaban mu. Allah ka raba mu da duniya lafiya. Allah ya ba mu ilimin zahiri da baɗini da na addini. Matasan da suke wannan gurare marasa sana'o'i, Allah ya ba su sana'o'i masu kyau. Waɗanda suke da sana'o'i jari ne babu, Allah ya ba su jari mai kyau da albarka. Allah ya ba su damar yin aure inda za su yi gidaje da motoci, inda za su yi lefe mai kyau, su ciyar, su shayar, su tufatar. Farman sai na Rasulullahi. Saboda haka ana gani akwai ragowar minti 4 da zan baiwa Sayyidi Sheikh Malam Umar ɗan guguwa, ko zai nemi wani rufe da addu'a ko kuma dai abin da ya kamata yake so yi bayani. Muna da ragowar minti 4 insha Allah, saboda ba ma son mu wuce 11 a nan, saboda muna kan hanya. Amma dai wannan gari ya zama garinmu, kuma ran Lahadi insha Allah za mu dawo kamar yadda aka yi umarni. A yi addu'a. To kowa ya halarto bukatunsa, za mu yi addu'a ta ijtimali gaba ɗaya. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوق شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. وقل لنا يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن وليا ونصيرا، أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نسألك بفاتحة الفاتحة الفتحة التامة وبخاتمة الخاتمة وسنة الكتاب. اللهم إنا نسألك رضاك ورضا نبيك ورضا الأشياخ ورضا الوالدين. اللهم اجعل ما نحب فيما تحب، اللهم اجعل في اختيارك اختيارنا، ولا تجعل إلا إليك اضطرارنا. يا ربنا يا خالق العوالم، كل بيننا وبين كل ظالم، وجز لكل من إلينا حسنة وجازه عنا جزاء حسنة. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والغري وكشف عنا من البلاء ما لا كشف غيرك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وطائنا وعاصينا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Allah ya ƙara manzon Allah wasila da fadila. Allah ya ƙara wa Shehu Tijjani Abul Abbas karama. Allah ya ƙara wa Maulana Shehu Ibrahim Faiba dan alfarmar Sayyidul Wujudi. Allah ya ƙara wa Shehu Man Tijjani dan Usman na ɗan mota Faiba, ya ƙara dilbiyar da shi cikin ta. Allah ya ƙara wa Shehu Malam Inuwa Faiba, ya ƙara masa rahama. Allah ya ji kan iyayenmu ya gafarta musu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.